Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Dama ta kashi na biyu. Tana kwance tana tunanin yadda za ta fara sarrafa wannan kuɗin dan ta sani ba mai tsare ta da tambayar ina ta samo su, tunda ba mai bata lokacin da bata da shi. Kuma matan gidan kansa suna shayin ta balle yaran su. Mamanta ce kawai, ita ko ba gani take yi ba. Kuma za ta kwaɓi ba gani ta ce kar ta gaya mata ta tsinci kuɗi, za ta siya masa kaya. Haka ta kusan kwana tana ta juyi har gari ya waye. Da yamma lokacin zuwa makaranta yau ba laifi ta yi wanka don ta zara 1000 a cikin kuɗin ta siyo sabulu ta yi wanka ta sayi takalmi. Fes take tana takunta kamar yadda ta saba, allanta na cikin hijabi, ita ɗaya kamar kullum. Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi dam lokacin da ta hango motar jiya, ta tabbatar shi ne don ita bata taɓa ganin irin ta ba. Zuba motar ido ta yi karfa a ce ya zo karɓa kuɗinsa ne don ya yi yawa, ko dai a rashin sani ya bata, wayyo ni Fandau, ya zan yi idan ya ce zai ƙwace. Har ta ƙaraso tana wannan tunani, yi ta yi kamar za ta wuce ta ji ya ce, me allo ba gaisuwa? Yau ma kamar jiya ɗan leƙo da kansa yi kaɗan, juyawa ta ce banza ta kai ba ne ta ɗan rage tsawonta ta ce ina wuni, ya ce lafiya. Shiru ta yi shi ma haka, ita kam jira take ta ji ya ce ina kuɗin. Shi ma dai bai san ta inda zai fara ba, can dai daure ya ce, sai kuma kika gani yau ma ko? Ta ce eh, ai dama kuɗin da ka bani na san baka san yayi yawa haka ba, amma ban zata zan ganka ba shi yasa ban fito da shi ba. Ya ce a'a, ba wannan ba ne ya kawo ni, akwai magana da na zo miki da shi. Ta ce ni? Ya ce eh. Ya ce amma magana gaskiya ba ta nan bace, dan ni ba ƙaramin mutum ba ne a garin nan, ba zai yi na tsaya da mace akan hanya ba. Idan ba za ki damu ba ina neman wata alfarma a gurinki. Ta ce ni kake neman wata alfarma a wajena? Ai ban da wani abu da zaka nema alfarma a wajena, amma akwai zan yi maka ko menene. Ya ce na gode. Ina so na yi magana da ke gobe amma ba a nan ba. Fatan zaki min wannan alfarma. Cikin tsoro ta ce a ina zami? Ya ce a inda ba idan jama'a. Ta ce ina ne? Ya ɗan yi shiru can ya ce kin san Nabil Shid International Hotel? Cikin tsoro ta ce a'a. To a nan zami magana saboda muhimmancinta. Kin san na ce ina son na taimaka miki. Ta ce eh, amma ai kuɗin da ka bani sun isa har sun yi yawa ma, na rasa ya zan yi da su. Cikin ƙosa da yin magana da ita ce ki kinga, ki ma karatu zaki je, ni ma ina da abin da zan yi. Ga wannan ki ba ɗan NAPEP ɗin da zai kai ki, na san zai kai ki har wajen. Wannan kuma ki ba waɗanda suke tsaron gate ɗin, ina so 10 na safe ya miki a can. Da daddare bayan an tashi daga karatu suna zaune su uku a ɗakin su. Fandau ta ce, "Mama gobe ina son zuwa gidansu Zahara da safe." Mama ta yi shiru, yau kuma Fandau da kanta take cewa za ta gidan ƙawa? Ita da ko gidajen ƴan uwanta wanda suke uba ɗaya ba ta zuwa gidajensu, duk da akwai wanda suke auren masu kuɗi. Sauran ƴan matan gidan su yi ta zuwa suna samun alheri, amma ita ko sun zo gidan sai ta ga dama take musu magana. Shi yasa suke ce mata mai girman kai, ƙazama, mai baƙin hali. Mama ta nisa ta ce me zaki je ki? Fandau ta ce tun bikin ta ban je ba, kuma ran da ta zo ta ce idan ban je ba ko ta zo unguwan nan ba za ta ƙara zuwa gidan nan ba. Zahara ƙawar Fandau ce, duk a ƙawayensu ba mai yi da ita kamar Zahara da Umma Hani. Mama ta ce to sai ku je ke da ƴar uwarki. Ta juya ta yau ba gano wani irin kallon ba za ki bi ni ba. Ba gano ta ce mama ina da hadda gobe ba zan iya fita ba. Mama ta ce to shikenan ta je ita ɗayan, tunda a gidan ba kula mutane take ba ballantana ta sami mai rakata. Fandau addu'a ta Allah ya shirya kike zama mai ɗaukar duniya a sauƙaƙe, in ji mama. Fandau ba ta yi magana ba ta haye garin da ta juya baya ta yi kwanciyarta. Da safe ba laifi ta yi wanka ta buɗe bakonta ta ciro ₦2,000, Allah sarki, a gaban mama tunda ba gani take ba, ta mata sallama. Mama ta ce gashi bani da kuɗi balle na baki ki hau mota. Ta ce ba komai mama zan taka da kafata. Mama ta ce tafiyar da akwai nisa fa. Ta ce mama sai na dawo kawai. Tom ki gaishe ta. Za ta ji ta ce ko kallon mutanen gidan ba ta yi ba ta fice. Ta taka har junction ɗin Lawan Bar ta tsaye da Mina Pep ta mika masa takardar da ya ce ta bashi. Ya karɓa ya karanta ya ce kai shi hotel? Ta ce eh. Ya ce za ki ba da 500. Shiga ta yi ta ce mu je. Tafiya suka yi mai nisa har awa guda har suka wuce Ngamari Airport. Cikin tsoro ta ce a ina za ka kai ne har yanzu ba mu zo ba? Juyowa ya kalle ta ya ce kin ɗauka tafiya kaɗan ne? Tunani na ma zan samu fasinja a hanya na ce miki 500 don haka 1000 za ki bani. To ta ce bayan sun kuma yar doguwar tafiya ya yi parking a wani ƙayataccen bene wajen ya haɗu haɗuwarsa har ba a magana. Ya ce to mun zo. Ta cire 1000 ta bashi ta fito. Gaskiya anya za ta iya shiga wannan wajen? Take tambayar kanta dan tunda take ko a fim bata taɓa ganin haɗuwar waje irin haka ba. Sojojin da suke gadin gate ɗin ne suka zuba mata ido alamar rashin yadda dan bata yi kama da wadda za ta zo wajen ba. Tsawa suka daka mata tare da cewa ke me ke yi a nan? Dan a tunaninsu ‘yar aikin mutanen ne, wato Boko Haram. Ita ko cikin tsoro ta tattare zani za ta gudu, aiko suka yi kanta gaba ɗaya. Cif ko ta suka yi, ai bata san sanda ta sake fitsari ba. Na'ura suka sa suka caje ta ba komai a jikinta. Tambayar da suke yi me ta zo yi nan? Cikin ina ta ce wani ne ya bani wannan ya ce na zo nan. Ta miƙa masa takarda hannunta na izinin shiga ne ga oga. Suna karantawa suka ce tabbas rubutun oga ne, amma duk da haka ba su gaskata ta ba. Suka ce bari a kira shi. Salis kira shi. Salis ya ciro waya ya kira ya masa bayani, ya kashe wayan yana mai cewa ya ce a shigar da ita. Ita ko ta kasa komai dan ita da za su bata ma gida za ta koma. In ko ta shiga nan ta sai da kanta dan gani take kamar ba a Maiduguri take ba. Wani ne ya wuce gaba ya ce mu je ko bayan da za ta yi cikin fiddare da rayuwa ta bayansa dan ba za ta iya musu musu ba.
Haka ta bayansa suka shiga, wai ai waje ba komai ba ne akan yadda cike ya keru. Duk da tana cikin tsoro sai da ta dinga ware ido tana bin wannan katon gida da kallo, wanda ba za ta iya cewa ga iyakacin hawansa ba. Mutane suna ta shige da fice duk yan gayu. Su ba babban ginin suka dosa ba, wani waje daga baya suka bi, wanda ginin su kamar gida ne haka madaidaici. Gate din ya ja suka shiga, shi ma waje ne na musamman ya haɗu da gani, waje ne na shaƙatawa, ba kowa a wajen. Kusa da swimming pool din ya ja mata kujera a cikin wata 'yar bukka da aka kera ta zamani. Ya ce ki zauna a nan, ba mai shiga sai bakin oga sai shi kansa. Ita dai bata yi magana ba dan tana cikin tsoro. Ya ce me za a kawo miki na ci ko na sha? Bata kalle shi ba. Ta ce komai ma. Sale sai juya yana mamakin me ya haɗa oga da wannan kuma. Duk da an san taimako halinsa ne, amma me zai sa ya ce a kawo ta wajensa na musamman haka? Bata taba komai ba abubuwan da aka kawo mata. Buɗe gate din aka yi mota ta shigo. Kusa da inda take aka yi parking da motan. Motar ta bi da kallo, bata taba ganin irin ta ba. Ya fito bayan ya zuge gilas din ya ce to rufe bakin ko? Sai a sanan ta gane shi ne, kafa sai fara saukewa kafin ya fito gaba ɗaya. Gabanta ta ji ya ba da ras, ganin ashe mai taimako ya wuce yadda take tsammanin sa. Duk ashe kallon tsoro take masa kuma a zaune a mota take kallon sa. Dogo ne irin sambaɗin nan tsayayye, baƙaƙen kwat ne a jikinsa, baƙin gilas ɗinsa da ya dace da miƙaƙƙen hancinsa, fari kuwa ba a magana. A haka ya tako zuwa gabanta da takalminsa sawu ciki shi ma baƙi. Ita dai za ta iya rantsuwa bata taɓa ganin namijin da ya gaji da kyau haka ba. Ashe dama da akwai irinsa a garin nan? Ita dai yau sai ta ji kowane ne. Kai ko shuwan ne ma ai a unguwarsa akwai shuwa, amma ba irin wannan ba. Kamshin turarensa ne suka sake bugun ta har ya ja kujera ya zauna, bata daina bin sa da kallo ba. Amma a fili sai ya ce baki, hanci, goshi duk ni suke kallo. Na idan ma bai isa ba, ya kare maganan cikin murmushi. Ita ko kunya kama ta da yi dumu-dumu tana kallon sa ta ji, ta dan sunkuyar da kanta ta zamo ƙasa ta ce ina kwana? Ya ce kina lafiya? Ta ce kalau. To alhamdulillah. Shiru yayi dan bai san ta ina zai soma ba. Wai sai ciro ya tura wa Hadim sako ya ce ta ina zan fara. Daga ɓangaren Hadim daɗi ta ji ta yarda mijinta ita kaɗai ce a ransa. Nan da nan ta turo masa bayanin yadda zai yi. Gyaran murya ya ce yawwa, dalilin gayyato ki nan shine ko kin san tun farkon ganin ki jiya da na yi na kasa sukuni. Ganin ba zan iya jurewa ba ne yasa na yanke shawarar neman taimakon ki idan zan samu. Cike da ladabi ta ce ai na ce ka nemi kowane irin taimako zan maka tun jiya, kuma zuwa na nan ya tabbatar maka da hakan. A hankali ya furta, zaki aure ni? Jack ta miƙe tana zaro idanu tana nuna shi da hannu tana girgiza kai, ta ma kasa magana. Ji da ya harshen ta yayi nauyi. Da kyar ta lalumo wasu kalmomi ta hada tana nuna shi, kai waye? Me ka zo nema wajena? Ka gaya min nufinka a kaina dan na san tabbas da akwai wata manufa amma ka bar ta a ranka. Ka fake da cewa ka zo neman aure na. Ni wace ce da mutum kamar ka zai ce yana so? Ko ka san dalilin zuwa na maganin ba za ka cutar da ni ba ne? Idan ka min haka za ka ci amanar yadda da na maka. Ka gaya min menene nufinka a kaina? Kai waye? Kai dan mafiya ne? Idan ba wannan ba ba abin da za ka yi da ni. Ka dube ni ka dubi kanka ka ce kana so na? Nabil a zuciyarsa ya ce kin ji na furta ina son ki ne? Amma a fili kuma sai ya ce ke ma mutum ce, sai dai idan zaki ce ba kya son aure na almajirin babanki kike so. Ta ce wane ni? In dai har kai ka nuna kana so na to ni ban isa in ce ba na son ka ba. Sai dai na san ba ma samun ka zan yi ba dan babana baya magana ya canza. Ya riga ya bawa Shatima ne. A hankali Nabil ya ce zai canja, ni dai kawai haɗin kanki nake nema. Ta ce ba zai canja ba, baka san babana ba jinsa kawai kake ko? Ya ce ina zan ji shi ni da ban san shi ba. Ta ce kai baka san babana ba, amma kai bako ne ko? Ya ce waye shi? Ta ce Zanna Madu, ai kowa ya san shi. Nabil cikin zara ido ya ce kina nufin Lawal ɗin gargar? Zanna Madu mai wa'azin nan a gidan TV da rediyo? Ta ce eh. Murmushi yayi dan ya san yanzu dole Hadim ta hakura ta canja wata shawarar, amma dan ya ƙara gaskatawa ya ce ke yar shi ce ta cikin sa shi ya haife ki? Ta ce eh babana ne. Ya ce a gidansa kike yanzu? Ta ce eh. Ya ce amma ba mai ganin ke ce ke yar wani ce a garin nan, in dai Zanna da na sani ne na gargar hakimi ne kuma babban malami ne, yanzu kina yar Zanna kike a haka? Ta ce ai babanmu baya damuwa da wani harkar gida, yaransa manya su suke tafiyar da komai na gidan, ni ko mamata ba ta gani ma. Ya ce ai shikenan, tunda ba zai canja ba dama taimakekeniya ce. Ya miƙe tana ganin sa ya ja mota da gudu ya fice, sai a sannan kuka ya zo mata na babbar asarar da ta yi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Shi ko tukin sa yake hankalinsa a kwance cikin rashin damuwa har ya karasa gida dan a ganin sa ya rabu da kaya, tunda dama ba iya rayuwar aure zai da ita ba. Yana hon mai gadi ya buɗe ƙofa, ko fakin bai ba Hadim ta fito da gudu ta buɗe masa ƙofar motar ta ce ya dai mai star, an yi nasara ko? Ya ce ba nasara, kin san yar gidan waye kuwa? Au, har ka sami iyayenta kun yi magana ko? Yawwa, ita yar gidan wace ce? Ya ce ba zai yiwu ba. Yar gidan Lawan Zanna Madu ce fa, babban malamin nan na gargar. Zaro ido Hadim da ita ce wallahi ƙarya take, ita ta ma isa ta zama yarsa. Ya zaki ce ƙarya ne bayan ta tabbatar min da haka, sai dai ki samu wata mafitar. Kama hannunsa ta ce mu shiga ciki kamar bayanin yadda kuka yi da ita. Suna shiga ya gaya mata yadda suka yi. Shiru ta yi, can da murmusa ta ce my sweet, baka tsaya ka ji ra'ayinta ba ne. Gashi ka nuna rashin damuwa a gare ta. Kai da nace ka daure ka nuna kulawa ka a gare ta kafin mu samu ta zo hannu. Yanzu ina wayar da na baka ka bata. Yace na bata. Ta ce ai kuma a kashe take, balle mu neme ta. Amma yanzu ka kira Salis tunda ka ce ka barta tana kuka kila tana wajen. Yace me zan ce mata kuma? Kai dai ka kira shi. Ya ciro wayar sai ya kira Salis ya ce kana jina Salis? Yace yes sir. Wannan yarinyar tana nan ko ta fita? Salis ya ce a dama ba tare kuka fita ba? Ai na ɗauka tare kuka fita, kana fita na kulle gate. Ya ce tare muka zo da za mu fita tare? Ko kaga ta yi kama da wadda zan ɗauka a motata? Salis ya ce sorry sir, bari in buɗe ta. Nabila ya ce a'a ina zuwa.
Ya kashe waya ya kalli Hadim ya ce, kin ji shi bai ma san tana ciki ba ya rufe ta. Ta ce yayi, daurewa za ka yi ka koma. Anan ta gaya masa duk yadda zai iya ja ra'ayinta. To ya ce ya miƙe, dan Nabil baya iya yi wa Hadim musu ko me yasa? Haka ta rako shi har wajen mota ya shiga yana korafin gaskiya yanzu ina ga san ya rufe miki ido, baki damu da damuwa ta ba mai wan. Ta ce shine kwanciyar hankalin mu ka daure. Ta shafa kansa tare da rufe masa ƙofar motar ya ja ya fice. Ita kuwa Fandau tun da ya bar gurin kasa motsi ta don komai gagarar ta yi. Wai ni Fandau da aka bawa Shatima ni yana min kallon wulakanci, ni ce Allah ya bawa miji na ke cire ni amma na yi wasa da dama ta. Wayyo Muhammad ina zan ganka wallahi ka zo na amince aurenka ko ba sanin baba ko zan kai karasa kotu ba zan bari ka kubce min ba. Maganarsa ce take mata yawo a cikin kunne. Ita dama duk sanda ta zo wa mutum yayi amfani da ita. Idan kika yadda kika auri almajirin babanki da ba san keke ba, duk abin da ya faru to ki kuka da kanki. A firgice ta tashi, ina zan ganka ne dama ta dabar ta zubi a ƙasa tana ci gaba da kukanta. Ko buɗe gate ɗin da shigowar motarsa bata ji ba, balle takunsa. Kin gani na sake dawowa ko? Wallahi na kasa haƙura, zuciyata ta kasa yadda na bar wannan almajirinki. Shine na sake dawowa ga ni gare ki, ki yanke min kowane irin hukunci amma ban da rabuwa da ki. A razana ta miƙe tana cewa da gaske kai ne ka dawo? Wallahi ban sanya zan yi ba, ban isa in tunkara babanmu da zancen ka ba. Wallahi ina son ka, kai ma ka so ni balle ni? To dakata, yanzu ya za a yi? Ta ce Muhammad wallahi ban sani ba, ni yarinya ce kai zaka sama mana mafita. Wani irin murmushi yayi na ganin ya kusa cika burin Hadim ɗinsa. Ya ce idan da zaki amince kin gani ma iyayena ba 'yan garin nan ba ne, iyayena suna Nijar. Abin da ya kawo nan na gujewa auren wata yarinya ne da iyayena suke son su bani, amma ni kuma bana son ta dan ba ta da tarbiyya. Ganin ki da hankali da kamala kuma da yadda yake yarinya na san ke ma zaki tashi da ra'ayina balle kuma yaran mu. Da zai yadda da mun dace da juna, yadda ke ma iyayenki ba za su yadda ba haka ni ma nawa ba za su amince ba. Kawai mu auren mu a ɓoye, idan Allah ya azurta mu da haihuwa sai mu dawo, ko dan abin da muka haifa za su haƙura, musamman babanki. To amma yanzu baka ganin zan fuskanci matsala a wajen iyayen naka? Yace ba za ki fuskanta ba, dan ni dama ba mazaunin gida ba ne. Aiki na yana Sudan kuma can za mu. A haka dai yayi ta yaudarar ta abin da yarinta ta hau ta zauna daram. Yanzu kin san yadda yanayin auren zai kasance? Girgiza masa kai ta yi. Yace da wuri nake so a yi dan a jibi zan koma Sudan. Idan kin yadda sai ki bi ni za a daura mana aure a Kano sai mu wuce ko? To, amma fa ina tausayawa mamata makauniya ce, kuma mu bi gare ta, idan na mata haka anya na mata adalci kuwa. Yace Allah sarki mamanmu, ashe ba ta gani. Kar ki damu, ki ba mu shekara ko baki haihu ba. Za mu dawo zan fita da mama waje a duba idan za ta samu lafiya insha Allah. Ta ce to, amma jibi bai yi kusa ba? Yace bai yi ba, ai saboda tafiya ta jibi. Ta ce to ya zan yi in fito? Cikin kosa da magana ta ce yanzu ya kika fito? Akwai waya a cikin wannan leda za mu karasa magana a waya. Ido ta zauro ta ce waya? Ni ai ban iya amfani da shi ba. A zuciya sai ce ni dai ba zan iya tsaya kusa da ke balle in koya miki waya. A fili ku ya ce ki samu wani ya koya miki dan ni ina da uzuri yanzu. Zan tafi na ci gaba da cuku-cukun tafiyar mu. Ya miƙe ya fara tafiya. Ta ce ban san wanda zai koya min ba. A daƙile ba ta amsa ki zauna a nan zan turo wanda zai koya miki. Ya shiga ya ja mota sai tafi. Tana kallon mota ya fice ta sauke ajiyar zuciya tana hamdala. Yanzu wannan shine mijina? Duk dangin mu babu wacce ta yi nasara aure irina. Su Fatima su ce min mummuna su zo su ga mijina. Bar mu je mu yi shekara ɗaya mu dawo duk sai na nuna ban san su ba. Uwata da ƴar uwata kawai na sani. Ya kai min mamata a buɗe mata ido ita ma ta yi rayuwa kamar kowa. Tana cikin wannan tunani sojan ɗazu ya ƙaraso inda take. Miƙewa ta yi cak, ta zaci za ta ji ya ce ta tashi ta fita, sai ta ji ya ce zauna mana, oga ya ce a koya miki waya. Ta ce lallai wayan ma soja ne zai koya min? Dan sha gata. Ya sake cewa ina wayan? Ta ce ban gani ba, ko shine a wancan ledan? Tsaki ya ce to ki duba. A zuciyarsa ko cewa yake kai oga garin wannan taimakon nasa ya rikito wannan, ko me ma sai an koya mata waya? Wannan ba kauyar idan taimakon ta zai ya bata mana abin da zai bata, har sai an koya mata waya? Ita ko buɗe ledan ta yi kuɗi ta gani wanda ya fi na wancan karan, amma bata tsorata ba wannan karan. Wayan ta ɗauko ƴar ƙarama ce Nokia mai cocila, ta ciro ta miƙa masa ta ce gashi. Ya karɓi wayan ya kunna ya ce kin ga idan an kira ki nan zaki danna. Idan kuma ke ce kike son ki kira ga yanda zaki. Ta nuna ta sani dan akwai wata makociyarsa da take zuwa gidanta ta bata wayar ta yi ta danne danne. Ya ce yau wato aikin ma iya. Ya miƙa mata ita kuma ta miƙe ta ɗauki ledar ta yi hanyar fita. Da ta fito sai da ta yi tafiya mai ɗan dama tukun ta samu Napep ta ce kai ta London ciki gidan Zahara. Tun kafin ta sauka daga Napep ɗin daga gidan Arfa da Kwaɗo. Ta ce mai Napep ɗin kaga gidan Arfe, jira na shiga makota na tambaya in ba ta nan sai mu juya ko? Ya ce wai nawa zaki bani ne? Ta ce ko nawa ne ni zan baka. Ta fita ta shiga makotan suka gaisa da matar ta ce makociyar ki Zahara fa. Matar ta ce wai ta tafi duba sarkin ta bashi da lafiya. Ta ce ayya idan ta zo ki ce Fandau ce daga unguwarsu. Matar ta ce kash ai irin wannan zuwan yanzu an daina yin sa sai kun yi waya. Amma ki shiga ki sha ruwa ki huta. Ta ce ba komai nagode idan ta zo ki gaishe ta. Ta fice ba a saranta ba ta so a ce ta haɗu da ƙawarta ta yi mata kallon yaushe gamo.
Da walwalarta ta shigo gidan yau Fandau har da sallama, da mamaki mutanen gidan suka amsa dan bata fiye sallama ba. Almajirai ne suke ta layin karɓar abinci, ba Fanta da ba gaji ne suke raban abincin, ta raba ta gefe ta wuce. A tsakar gidan ta tadda mamanta tana ta laliban hanyar ban ɗaki da sandarta. Da sauri ta karasa inda take ta kama sandan ta kai ta tana tsaye akan ta ta gama suka fito, ta kai ta inda take alwala dan azahar ta yi. Ita kuma ta shige ɗaki ta ɓoye leda cikin jakarta, ta fito da wayan ita ma ta ɓoye a cikin rigarta. Ta yi alwala ta yi sallah ta fita shara dan yau ita ce da shara. Har ta fara shara ta ji wayar ta fara ƙara, da sauri ta fice daga gidan. Hadim na zaune kusa da mijinta, Sani ne a zaune a kujerar da take fuskantar su. Nabil ya gyara murya. Sani, ka san dalilin da yasa na kira ka? Sani ya ce a ayin labai. Na kira ka ne saboda a cikin dukkan mutane na da nake tare da su na fi yarda da amanarka. Bugu da ƙari baka da yawan magana, baka shiga abin da babu ruwanka. Dan haka nake son saka ka cikin wani sirri na, dan na san kai amintacce na ne. Sani ya ce haka ne yallaɓai, duk yanda kake son kasancewa da ni zaka same ni fiye da yanda kake so. Dan kamun komai a duniyar nan babu ce kawai baka mun. Nabil ya ce to masha Allah. Ina so ka min alƙawari idan ne sirri da kai duk rintsi ba za ka gaya wa kowa ba. Ba na fatan kowa ya sani, daga ni sai kai sai matata. Sani ya ce yallaɓai na ɗauka, wallahi idan kai sirri da ni ko wuƙa aka ɗora min ba zan buɗe wannan sirrin ba. Nabil ya ce Sani, aure nake sanyi na sirri ba tare da sanin iyayena ba, haka ita ma yarinyar ba tare da sanin kowa nata ba, shi yasa nake son ka fita da ita daga garin. Mun yi da ita a Kano za a ɗaura auren, amma gaskiya ba a Kano za a ɗaura ba, saboda kada wata rana ta nemi shaidun inda aka ɗaura. A Kaduna ko Zaria nake so a ɗaura auren. Sani ya ce to yallaɓai ita ma kana ɓoye mata wani abu kenan. Nabil ya ce sosai. Nan Nabil ya kwashe komai game da manufarsa ya gaya wa Sani. Sani ya ce yawwa oga, na gane nufin ka na cewa Kaduna Kano, wato ko da za ta ce bata yadda ba ta nemi wajen ko? Amma ya za a yi, kana nufin bata san Kano ba? Nabil ya ce ai yanzu muka gama waya da ita, ta tabbatar min da ko da matar bata taba zuwa ba. Sani ya ce idan muka je Kano kuma ta tambaye ni ba, ka san fa Kano ba ta buya. Ya ce kai da za ka yi Kaduna mai haɗa ka da cikin gari, ka yanka ta baya kuma gudu za ka yi sosai yadda ba za ta tsaya kalle kalle ba. Sani ya ce to yanzu idan mun je Kaduna ya za a yi yadda auren zai kasance, waye zai yadda ya ɗaura aure ba tare da shaidu ba? Nabil ya ce wannan ya rage kai da uwar ɗakin ka, dan ni ba nawa ciki, ita ta tsara abin. Ya karasa magana yana kallon Hadim. Shi ma sanin kallon ta ya ce uwar ɗaki na muna jiran ki. Hadim ta ce idan kuka je ka samu irin unguwar masu ƙaramin ƙarfin nan, za ka samu masallaci daidai irin sun kusa shiga sallah nan sai ka samu limamin. Ka ce masa kana son ɗaura wa ƙanwarka aure, amma da ita za ku je. Idan malamin ya ce ina manyan ku, ko ya ce daga ina kuke, ka ce ku marayu ne a Lagos kuke da zama, amma asalin ku 'yan Nijar ne. Kun zo Kaduna ne a dalilin fita da ƙanwarka waje za a mata aikin ido. To bayan kun zo ne sai a wajen aiki aka ce ba a baka izini ba. Shine wani abokin ka inda ya ce ka tura ta shi zai mata komai tunda a can yake. Ganin ba muharramin ta ba ne yasa ka ce a'a. Shine abokin naka ya ce shi dama yana son ta. Idan kana tsoron wani abu ne ka daura musu aure kafin ka turo ta. Idan kana tsoron wani abu ne ka daura musu aure kafin ka tura ta. Kai kuma ka fi amincewa da hakan shine kake so a daura auren yanzu dan yanzu za su tashi. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Wani hanzari ba gudu ba. Na sanar da ku cewa na samu labari mai daɗi wanda zai ƙayatar da ku wanda kuma babu sakin layi a ciki. Hakan ya faru ne sakamakon wanda ya karanta labarin kafin ni ya bani labarin daɗi da armashin labarin. Na masa tambaya akan Allah ya sa labarin babu sakin layi a ciki, ya tabbatar da cewa labarin babu sakin layi. Wanda sai da ne nisa a cikin karatun littafin kuma sai na ci karo da abin da ya saɓanin abin da ya faɗa min. Ku yi haƙuri. A shawarce, duk wanda zai ji labarin dama ta ya kasance kar ya ji shi tare da 'yan gidansu, musamman ma iyaye. Dan akwai sakin layi fiye da yadda ne tsammani. Kuma gashi mun riga mun fara. Ku yi haƙuri, wannan kuskure na ne da ban gama karanta labarin ba na tabbatar muku da cewa babu sakin layi a cikinsa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kada ku manta, ku yi mana sharing ɗin labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da 'yan uwa da abokan arziki da kuka san suna sha'awar labaranmu na Hausa. Na gode da kasancewarku a tashar Tsakar Gida.